Za mu fara da waccan tambayar kwananniya akan matar da ta aiko saƙo zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi cewa a tunatar da mazaje, a tunatar da mazaje cewa suna da 'ya'ya mata sun cika gidajensu, amma kuma mazajen sun ƙi su fito domin su aure su. To a tunatar da al'umma game da muhimmancin auren. To babu shakka wannan abin da ta faɗi matsala ce ta wannan lokacin. Da yawa ga yara na 'yan mata sun girma a cikin gidajensu, suna tare da iyayensu, suna gwadin tsawo da iyayensu, amma kuma maza aure sun gagara. Wannan abin matsala ce ta zamani wadda zan iya ce ko kuma zan iya cewa tana da alaƙa da abubuwa guda uku. Na farko dai akwai faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mata za su fi maza yawa a ƙarshen zamani, ko? Ta yadda za a cimma lokacin da mace 50 suna biye da namiji ɗaya. To ba mamaki wannan lokaci a hankali a hankali ya fara. Duk da yake population census inda ake gabatarwa a ƙasashenmu suna gwada akasin haka. Alal misali, population census na jihar Sokoto, abin da yake gwadi wai maza sun fi mata yawa da mutum 25,000. Kama wannan abin da muke gani ga waƙi ga zahiri yana karantar da mu cewa census ɗin nan akwai lauje cikin naɗi game da shi. Akwai alamar tambaya, domin ga abin da yake bayyana ga zahirin mata sun fi yawa, kuma abin da zai sa maza su ragu mata su ƙaru su fi yawa kullum sai aukuwa yake yi, saboda yawan lokuta mazan ne ke mutuwa, ko? In ka shiga accident na motoci maza ne, in ka je wajen yaƙi maza ne, ga sunan maza maza ko ina. Sannan in ka ga haifuwa kuma za ka ga an fi haifuwar matan. So kada iyaye su manta da cewa lokaci zai zo wanda mata za su fi maza yawa. Dalili na biyu da ke iya kawo haka, saboda tsadan aure. Akwai mazajen, akwai masu son auren da yawa, sun isa auren kuma suna son auren. An fahimci wannan? Amma kuma babu abin auren saboda an samu auren tsada. Kun ga lokacin Annabi aure arha gare shi. Bari mu ba mu misali da wani aure mai albarka, auren da ya fi auren da aka yi gidanmu albarka, ya fi wanda aka yi gidanku albarka, ya fi wanda aka yi gidansu albarka. Auren Fatima a Zahara, bada'atun nabawiyya, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan auren amarya ita ce Fatima, ango shine Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, ɗaya daga cikin ahlul baiti, kuma ɗaya daga cikin mafifitan sahabbai. Uban amarya uba ango, domin a nan mutum ɗaya ne ya ɗauki rol na uba amarya uba ango, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Ali ya je da buƙatar auren Fatima, kawai ya je ma Annabi, ya je gari ya faɗa ma Annabi, amma kuma yana jin kunya. Sai ya sun kuyar da kai. Annabi ya ce, la'alla ka zo ne kai min maganar neman auren Fatima. Sai ce na'am.
Ya ce, to ina sulkenka Hutamiya? Ya ce, ya Rasulullahi, wannan sulke ai arhaki gare shi, duka nawa yake, ba wani abu ne mai tsada ba. Annabi ya ce, ka je ka miƙa mata shi a matsayin sadaki, na ɗarma maka aure da shi. Shikenan an gama auren, shikenan an ɗaura aure Fadima da Ali bin Abi Talib, wanda aka haifi Alhassan kuma aka haifi Alhusaini a ciki, aka haifi Almuhsin, aka haifi Ummu Kulthum, aka haifi Zainab. Aure mai albarka wanda a ƙarƙashin auren nan ne jinin Annabi ya ci gaba da kasancewa a cikin al'umma. To wannan auren mai albarka, wannan auren mai daraja, dibiyar da aka ɗaura shi. Abdullahi ɗan Umar ya ɗaura ma ɗiyar shi aure. Daga zuwa a gaishe shi ya ce, wane lokacin ɗawafi kana min magana ban karɓa maka ba ko? Ya ce, eh, lalle na ga haka. Ya ce, da Allah to kai haƙuri, domin ni ina ɗawafi ban magana. Ya ce, to menene kake so ka faɗa mini? Ɗalibin Abdullahi ɗan Umar ya ce, to ai da ma batun ɗiyar ka ce wancan na so yi magana, in babu mai nema ni ina nema. Sai ce, to kana da kamar ka ce kana da naira 10,000 haka ko 5,000? Ya ce eh. ‘Yan kuɗi ne ‘yan ƙalilan lokaci. Ya ce kawo. Ya ce a ji a kira min ‘ya'yana wane da wane da wane. Aka kira su suka zo. Ya ce to ku da na ɗaura ma wane aure da ɗiyata wanci, ga sadaki nan. Ya ce ku je ku kai mata, ku ci na ce ta yi wanka ta shirya, mijinta zai wuce ta bi shi su ta tafiya. To ku sauƙaƙa kayan aure, ku sauƙaƙa auren, ku sauƙaƙa kayan aure, sai a zo a yi auren ko? Amma an ce sai an shaƙe akwati da exclusive. Ya je ya bincika an ce 100,000 ko 80,000 ko 90,000. Ga manya-manyan lesussuka, ga manya-manyan shaddodi nan, ga menene da sauransu. Bai da wannan halin ko? Sannan gida kuma sai an koma bayan gari can cikin GRA, an samu wani ƙerarren gida wanda ya ji POP ya ji tiles. Kun ga abu na mai wahala ga mutumin yau, ana cikin wannan economic situation na Najeriya, economic condition na Najeriya, a ce yaro ɗan shekara 25 30 ya iya mallakar waɗannan abubuwan. Sai ya shiga banditry. Kuma don shi ne yanzu bandit ɗin ga sunan sun yawa da informers ɗinsu ko? Da ka lalaba sai ka ga ɗan yaro wanda kwana biyu ya ɗan fara wankewa yana ɗan ƙyalƙyali, da ka lalaba sai ka ji an ce informer ne na bandit. Iyaye ba su ko sani ba, ƙarya zai musu ya ce ai wata sana'a ce ya samu, wani ubangida ya samu, kaza kaza menene. Don haka wannan ku iyaye ku shirya, ku sassabta auren. Duka wani biki wanda bai da wani amfani ku cire shi, ku cire wasu kayayyaki da ba su da amfani, wata dibila can da wani masa da ake, wata waina can da wani alkaki da menene, duka a cire su. Menene amfanin su? Ku hutar da ranku kuma kanku. Sanan ku sanya abin ya zamanto mai ƙanƙanci, sai ya zamanto aure ya albarka. Khairun nikahi aisaruha, mafi alkhairin aure shine mafi saukin su ko? Don haka sai kun gyara kuma iyaye. Idan kuna son a kwashe 'ya'yan nan da ke gabanku, to ku kwashe akwatan nan na buki da kayayyakin nan na buki ku zuba bola. An fahimta? Ku share fage ku ce 'ya'yanku a zo a nema. Ga mu nan da goraye nan ga su sun cika wuri ko ina ko? In na duba na in ga su Muhammadu Tofa. In na duba na in ga na Ummu Ammar. In na duba nan ga su nan duka duka goraye su Mala Aminu. Mala Aminu Bowa ko? Duka ga su nan goraye sun cika wuri. Mun ga zuwa baɗi duka kowannen su mun riga mun kammala da shi. Masu ɗaiɗai ma sai mu zo mu bi su ko? Na uku kuma masu ɗaiɗai ba ku taimaka musu su koma biyu biyu ba ko? Masu uku uku ku taimaka musu su koma huɗu. Masu huɗu huɗu kuma sun cika.
Ba ku taimaka wajen wannan ba. An koma Yahudawa, ko ba haka yake ba? Da ɗabi'u da al'adunsu duka an kwashe, an ce za a yi kwaikwayo da su. Su ko matansu rabawa suka yi, ɓangare su yi aure, ɓangare su zama makiɗa da mawaƙa da celebrities, ɓangare su zama karuwai. Sannan ne kowace mace za ta samu mazauni. Mu ko mun ce namu duka aure muke son su yi, to lalle ne ko in dai ɗaya ɗaya za a yi, ba yanda za a yi a iya aure matan da muke da su. Da an kwashe waɗannan sai kaga waɗannan suna tasowa, da an kwashe waɗannan kaga waɗannan suna tasowa. An fahimta? Don haka masu ɗaiɗai sai su koma biyu, masu biyu amma ba irinmu ba, wasu sai su koma uku uku. An gane? Irin su Shehu Shiyo duka sai su koma uku uku, su kawo a koma uku uku, masu uku uku su koma huɗu huɗu. Ire-ire na kuma su yi ta karatun littafi. So dole sai an kiyaye da wannan. Wayannan matsalolin su ne suka sa ya zama matan sun yawa babu mazajen aure ko? Don haka dole sai an kiyaye. Tambaya ta biyu kuma wadda akan ta ne za mu tsaya, akan mara lafiya da tsofaffi waɗanda idan sun yi azumin wasu ma sai an zuba musu ruwa, wasu kuma suna cikin azumin ma za su suma a kai su asibiti. Wannan ta ce, malam, menene hukuncinsu? Hukuncin irin waɗannan gaskiya shine su aji azumi. Ire-iren waɗannan su aji azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a hali na tafiya ya ɗibi ruwa ya sha, yana gwada ma sauran sahabbai cewa wannan rangwame ne na Allah. Matafiyi ko da wahala ko babu wahala sunna ce ya aji azumi. Ya ɗibi ruwa ya sha. Sai dai kamar yadda sunna ta karantar, wanda kuma ya je na da ƙarfin yin azumin ba dole sai ya aji azumi ba ko? In dai hali na tafiya ne. Don haka wasu suka ci gaba da azuminsu ba su aji ba. Ana haka ashe wasu na can cikin baƙar wahala, sun jure ne kurum, ba su iya su sha ruwan, sai ga su sun kai kwanci. Annabi ya ga ana ta musu fitara, ana ta musu fitara, an kewaye su. Ya ce waɗancan fa? Aka ce ai wallahi wasu jama'a ne waɗanda suna cikin wahala ta azumi har sun kai ga suma, ga su can fita ake masa su farfaɗo. Annabi ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Wanda azumi zai kai saboda wahala har ana mai fitara, ko ya fita hayyacin kanshi, ko ya samu wata rashin lafiya ta shigo shi ya zanya ƙi aji azumin, to wannan mai saɓon Allah ne. An fahimci wannan? Bisa ga wannan nike wannan maganar, babu ko da kufan shakka a zuciyata cewa da yawa daga cikin tsofaffi a wannan jihar tamu ta Sokoto, musamman cikin irin wannan tsananin zafin rana da muke azumi, idan sun yi azumi ma ba lada za su samu ba. Idan sun yi azumi ba lada za su samu ba. Da lokacin karatu ne sai a buɗe a ta yi, mu shiga hadisai, mu shiga bayanan malamai, mu shiga littattafai daban-daban, ka ji abin da musulunci ya tsara game da irin waɗannan tsofaffin. A lokacin annabi ma akwai tsofaffi waɗanda sun tsufa, su za a mahore su su aji azumi, ba su ranka azumin, ba su ma ranka shi, kawai za su ciyar ne. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ko? Waɗannan da suke ke suna iya azumi amma ma'al mushaqqa, tare da wahala, da ƙyar da ƙyar da su ɗin goshi za su kai shi. Ana ibadar Allah amma kuma abu ya koma dole da ƙyar da ƙyar ne ake kai shi, saboda ga zafin rana, ga wahala, ga menene. To ire-iren waɗannan Alƙur'ani mai girma karantar da mu, to su akwai fansa, za su fanshi kansu game da yin azumin.
Shine za su ciyar da miskini. Wani zai ce ai wannan ayan mansuhiya ce, sai mu ce ba mansuhiya ba ce gaba ɗaya. Ka je ka karanci ulumut tafsir, za ka san da wannan. Sannan ka shiga littattafai manya-manya na hadisi, kada ka tsaya sama-sama, karatun sama-sama bai yi. Ka je ka zurfafa cikin littattafai ka yi karatu, za ka sa abin da nake faɗa maka. Ba karatu ne na sama-sama ba, karatu ne mai zurfi, wanda sai in kwashe yini biyu ina buɗe littattafai ina karantawa, ya zai introduction ɗina na yi. Amma tsofaffi da masu wasu rashin lafiyoyi duka suna iya su aji azumi. An fahimci wannan? Ko ba lalle na sai ka je likita ya ce ka aji azumi ba. Wancan lokacin akwai likita? Ba shi ko? In ka gwada ka ji, kai ka sani in za ka iya, in ba za ka iya ba. Ka gwada, ka gwada yini ya raba tsakiya, ka kai kwance kana nishi, shi ɗana hawa sama tana sauka ƙasa, tana hawa tana sauka, ka ji kana batun halaka, ɗibi ruwa ka sha. To balle irin nan Sokoto, ka dubi yadda temperature take. Temperature tana kai 44 degrees Celsius. Da za ta kai 45 degrees Celsius, ka yi tsaye cikinta ka samu 'yan awoyi, mutuwa za ka yi. Muna kusa ga temperature wadda aka sa malayi na jan biro, ja alama 45 degrees Celsius, wanda dukkanin protein na jikinka will be denatured, wanda don haka mutuwa za ka yi in ka tsaye cikin wannan ranar. An fahimci wannan? Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, ba addini ne na wahala ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah sauƙi yake nufi da ku. Inna haza din yusrun, addinin sauƙi ke gare shi. Ina fatar an fahimta. Don haka wanda ke da tsoho, wanda ya tsufa tugub, kada ya bace ya halaka. In ya bashi ya mutu da yunwa, to na yiwa kila ko lahirar ma yunwa za a ci gaba da zama. Ya lallashe shi, ya bashi ruwa ya sha. Wannan zafin ya yi yawa. Ba mamaki wanda ke kwance cikin air condition, ko wanda ke Imo State, ko wanda ke Rivers State, ko wanda kila ma ke Abuja ana zuba ruwan sama, bai sa abin da ke faruwa nan Sokoto ba ko? Amma wanda ke Sokoto ya sa abin da ke faruwa. Jiya nawa aka sayar da kankara? Akwai inda aka sayar da kankara ma ₦1,500. Wata tsohuwa an ɗibi kankara aza mata ga gaba, tana shiɗa guda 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 har ta kusan ɗauke wuta. Allah ya sa wasu masu hankali suka zo, aka tayar da inna tashi tashi, aka kakkaɓe, aka kakkaɓe, aka samu kunu aka bata da sauransu, aka goge, sai ga tsohuwa ta miƙe. Kun ga da sun bata ta mutu. Allah bai ɗora muna wannan wahalar ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sa'annan daga ƙarshe su ko masu hali su riƙa taimakawa. Mutane na cikin wahala, ana cikin yunwa, ga yunwa ga zafi. Wani mai ku dubi wannan ranar, a ce mutum ya ja kura cikin wannan ranar, ko ya ja baro cikin wannan ranar, ko ya je ya ɗaukan siminti, ko ya ɗaukan bulo cikin wannan ranar, kuma yana azumi da baki ga baki shi. An fahimta? Akwai sana'ar da walo dai ka yi azumi, walo kuma ka yi sana'ar, amma ba su haɗuwa su biyu saboda tsananin zafi ya yi yawa, ko ba abinci, ba wata hanya ta sauƙi. Da gari ya waye tun ƙarfe 7 za ka ga rana ta take, zafi ya fara, kana kwance. Dare ya yi a sha ruwa a yi tarawihi, ka ga babu iska, gari ya yi tsit, banda an yi ni cikin rana, ga ƙishirwa ga zafi da sauransu. Kai kuma kana da miliyoyi a ji, ga talakawa cikin yunwa. To wallahi irin wannan dukiyar ce A yinin kiyama za a riƙa yi maka lalas da ita a cikin wutar jahannama. Wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce kai musu bushara, sai an kai musu gatse. Bushara ai alheri ce ko? To amma sai aka ce kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha, ranar da za a ƙona su bisa dukiyar. Fatukuwa biha jibahuhum, ya zamanto a riƙe musu abin nan lalas da wannan dukiyar ga goshinansu, a riƙa ɗauko su ana sa su ga wuta sai kuɗin sun yi jajir, a mai da su na ƙarfe, sa'an nan sai a aza su akan goshi sai sun shanye ruwan goshinka. Haka ma junubuhum ga gyafansu, wa zuhuruhum da bayyakinsu, duka ko ina na jikinka haka za a riƙe maka. To da ka bari dukiyar ta zama azaba gare ka, gwamma ka yi irin na annabi. Annabi da ce ni ban son naira ta kwan gidana, na fi son in yi mata haka, in rabe nan, in rabe nan, in rabe nan, in an ban dutse na zinari duk in rabe su gabanin in shiga gidana in kwanta. To ku san masu ciyarwa, mutane na cikin wahala, kuma irin wannan wahalar in an ƙyale mutane cikin ta, ita ce ke sababar da nan gaba waɗanda ke cikin wahala su yi tunanin fitowa da wata hanya. Domin ruwa in an tare hanyar su dole su yi wata ko? Mai rai in an tare hanyar da zai rayu, to da ƙarfi da tsiya sai ya fitar da wata hanya. Kana gidanka za ka jin ya zo ya murƙushe ka, ya shaƙi, ya kashe, ya kwashi dukiyar, da kai da shi ku haɗu a wutar jahannama. An fahimci wannan? Don haka a taimaka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Tambaya ta farko yana cewa, malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matashi idan kika fita kasuwa ko gidan biki ba da aurena ba, sa'an nan sai ta fita? To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka irin wannan kuskure ne da mazaje ke yi, su rataye aurensu bisa ga wani sharaɗi wanda yana da wahala Iblis ya bar mace face sai ta aikata abin nan da aka sharɗanta mata. Sai dai idan ta aikata sannan ta dawo kuka ko? Amma lalle ne sai ta fita gidan bikin nan, ko kuma sai ta fita kasuwan nan, ko kuma sai ta aikata abin nan da ta yi niyyar aikatawa. A nan ko na ɓangare ya ji tsoron Allah, su ne mazaizai su daina aikata haka, kuskure ne babba. Lalle kana kashe aurenka ne da kanka. Ita ma matar, ko kuma in ce su ma mata su kiyaye. Ki gane cewa igiyar aurenki ta fi miki, ta fi komi daraja gare ki, domin darajar ya mace tana gidan mijinta ko? Ki je gidan bikin a gama biki, ila bikin wata amarya ce, ita ta shiga ɗakin mijinta, ke kuma ke fito ɗakin naki mijin. To menene amfanin bikin? Ke tanya ta murna da farin ciki na za ta shiga rayuwar aure, za ta samu rufe asiri ta zauna gidan miji, ke kuma ke kori kanki daga gidan naki mijin, ki dawo gida ke kuma zawara. Masu gadi da masu sayar da rake kan hanya yanzu su ne za su zo neman aurenki. Ke ga ke ci baya. Kada ki zaton waɗanda suka yi neman ki sadda kina budurwa yanzu su ne za su dawo. Yanzu wannan duniyar ta wuce, yanzu ƙananan mutane ne su ne za su dawo neman ki. Sannan ke zama ma iyayenki fitina, sun sai da akuya sun koma kuma sai mata ciyawa, sai sun yi ta Addu'o'i a shiga nan a fita nan, da ƙyar aga cewa an rabu da ke, kuma su dawo su yi sabbin kayan ɗaki, su dawo su yi ta wahala. Don haka don Allah a kiyaye. To irin wannan babu shakka in ta fita aure ya mutu. To sai dai saki ɗaya ne, duk da yake akwai malamai waɗanda suka tsaurara suka ce saki uku ne, domin ya an ci ba da aure na ba, suna ganin cewa igiya uku ga baki ɗaya sun katse. A'a, igiya ɗaya ce. Ai idan ka saki igiya ɗaya, akwai sauran, akwai aurenka? Kun ga ba shi. Sai in ka yi kome sa'an nan aurenka ya dawo ko? Don haka ba da aure na ba, bi ma'ana ka saki igiya ɗaya wanda da za ta cika idda, da za ta iya ta je ta wani aure. An gane wannan? Don haka malamai waɗanda suke akan sawaba, maganar su tafi kyau shine sakin nan saki ɗaya ne, sai a sake dawowa a shirya a zauna zaman sauran igiyoyi guda biyu, waɗanda in ba a yi hankali ba an ci gaba da irin haka, su ma ɗaya bayan ɗaya za a ƙarar da su, a ƙarar da su, a dawo ana dubarbari gaban malamai ko? Ana faɗa ai lokacin da aka yi kaza kaza kaza, ana yi ma malamai dubarbari domin a samu wata kafa ta a sake dawowa, wanda in ba a yi hankali ba sai a dawo a ci gaba da zaman banza, ana haifuwar 'ya'ya ba cikin igiya aure ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mai tambaya ta biyu yake tambaya game da jinin da ake sawa cikin abincin kaji, wato blood meal. To alhamdulillah, babu shakka irin wannan matsalan ta faru a ƙasashe daban-daban na musulunci, ko kuma mu ce inda musulunci yake da ƙarfi, kamar ƙasar Malaysia, inda har aka sa wata doka ta hana ba kaji abinci mai jini ciki saboda kasancewa jini haramun. An fahimta? Suna ganin cewa cin naman kaji waɗanda suke cin jini kamar cin dabba ne wadda take jallala, dabba mai cin ƙazamta. Bisa ga haka suka ɗauke shi matsayin haramun a ci naman irin waɗannan kajin. Har ma gidajen sayar da nama da sauransu, idan sun sau kaji akan sa su su aje kajin tsawon kwanaki 3. Idan suka aje su tsawon kwanaki 3, suka ba su abinci mai kyau, sai su yanka. Idan ko ba ka ajiyewa tsawon kwanaki 3, to ko ka yanka naman ka ba a rubuta mishi halal, ba za a bari musulmi su ci ba. To amma dai wannan fatawar tasu ni ba ni ganin ta akan kuskure, ba ni ganin ta akan daidai, ina ganin ta akan kuskure. Saboda dabbar da ake kira jallala ita ce dabba mai cin ƙazamta. Ƙazamta kayayyaki na najasa, ba wai abin da yake haramun ga ɗan adam ba. Jini haram ne ga ɗan adam, ba ainihin ƙazamta ba ne. An fahimta? Haram ne ga ɗan adam. Duk da yake malamai suna da fahimta biyu game da jinin. Akwai masu ganin jini a matsayin najasa, wanda da ya wuce girman ɗan taro haka, ɗan dirhami ko ɗan tabon nan na ƙafa abin nan alfadari ko, to da ya wuce girman wannan ɗan tabon shi ne ya zama najasa, tufafi ba su sallah. To a irin wannan kaga dabbar da ke cin jini ga fatawar waɗannan malaman, kaga tana cin ƙazamta ko? To sai dai su ma ga fatawarsu, idan ka ɗauko mazahib ɗin ga baki ɗaya guda huɗu, za ka tarar da cewa sun tafi akan cewa ba a ce ma dabba tana cin jallala, sai ba a ce mata jallala tana cin ƙazamta, sai in ya kasance mafi yawan abincin da take ci ƙazamta ne. In a ɗibi ƙalilan a zuba cikin abincinta a motsi ta ci, bai sa a kira ta da ainihin jallala. Sai in ya kasance dabbar Mafi yawa, mafi rinjayen abincinta ya kasance ƙazamta ne. Imamu Shafi'i ma ya ƙara da cewa ta yadda zai kasancewa zufan da ke fitowa daga cikin jikin dabbar za ka ji shi yana warin wannan ƙazamtar zufa. Sa'an nan idan dabbar ta dumfaro ka, za ka ji wannan dabbar tana warin ƙazamta. Amma don ta ci ƙazamtar 'yar ƙalilan ba laifi. Ɓangaren malamai waɗanda suke amfani da wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud wanda ke nuna jini ma ba najasa ba ne kwata-kwata. Mutumin nan daga cikin sahabbai wanda aka riƙa harbi da ainihin abin nan kibau ana harba mishi yana sallah, rigar shi ta jike da jini ga baki ɗaya, amma kuma ya ci gaba da sallah. An gane? Sannan ga Umar Alfaruk, lokacin da aka soka mishi mashi ya tashi yana sallah, wa jirhuhu yasqubu daman, alhali raunin shi yana taɓa buguwa da jini. Da ire-iren waɗannan hujjojin waɗannan malamai suka ce jini ba najasa ba ne. To in dai abu haram ne a ci, to haram ne ga ɗan adam ya ci, ba haram ne ga dabbobi ba. Wannan takalifin na haramcin cin wannan abin ga 'yan adam kawai ya tsaye. Sannan wannan abin ba a kira ne ƙazamta. Ina fatar an fahimta. Ba a kiran wannan abin ƙazamta. Don haka ko dabba ta ci shi babu laifi gare ta, ana iya a ci namanta. To ala ayyata halin dai, ɗan jinin da ake ɗiba a sa cikin abincin waɗannan dabbobin, blood meal, bai haramta naman waɗannan kajin. An tambayi Allamatul Jazira bin Baz, shi ma ya ba da irin wannan fatawar, ya ce sai in jinin ya kasance mai yawa ne, azamtar ta kasance mai yawa ce, hatta yadda yake galiban abincin da waɗannan dabbobin ke ci ko waɗannan kajin ke ci ƙazamta ne, ƙazamta ta fi yawa bisa ga abin da yake wanda ba na ƙazamta ba. Sa'annan ne ake haramtawa, ake hana a ci waɗannan dabbobin. Shi ma za a yi quarantine nasu ne tsawon kwanaki 3, kamar yadda Abdullahi da Umar ya karantar. Ka samu littafin Al-Musannaf na Imam Abdulrazzaq As-San'ani, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. Ina fatar an fahimta. Don haka kaji ana iya a ci su. To sai tambaya ta ƙarshe a gurguje, menene mafi yawa da mafi ƙarancin raka'o'in sallar tarawihi? Sallar tarawihi mafi yawa raka'o'in ta raka'a 11 ne, ba a wuce 11 bisa ga karantarwa Annabi. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai wuce raka'a 11. Wanda ya zurfafa karatu zai ga haka, wanda bai zurfafa karatu ba zai zaci Annabi na yin 13 ko? Wanda ma ke aiki da hadisai da ifai zai zaci cewa Annabi na yin 21, kamar yadda yake cikin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisin Abdullahi dan Abbas, amma hadisin da'ifi ne. Ina fatar an fahimta. Haka ma duk hadisan da suka zo da wuce raka'a 11 zaka tarar da da'ifai ne. Masu 13 kuma 11 na tarawihi, biyu kuma wata nafila ce ta daban, sai a haɗe su tashi 13, sai ka ɗauka kamar 13 ne aka yi. Amma ka dibi siffarsu, ka karanto hadisan da suka yi bayani akan siffarsu. Biyu ɗin nan na farko za ka same su raka'ata ne khafifata ne, sassauci gare su, nan da nan an kammala. Amma sauran waɗannan 11 ɗin za ka tarar da har sai mutum ya biɗi ya huta, saboda Annabi sai ya ja ya baƙara cika raka'a ɗaya. An fahimta? Don haka ai ƙoƙari a kiyaye. Raka'a 11 shine iyaka, highest. Sannan da ka ji baka iya raka'a 11, kana iya yin 9 ka wuce, kuma ka yi ƙiyamar Ramadana, ka yi tarawihinka. Radda ka ji baka iya 9, kana iya 7. Ba a dai son daren nan yayi baka yi ba.
Kana iya biyar, in ka ji baka iya bakwai, kana iya uku, har raka'a ɗaya kana iya yi. Ran da ka ji jikin ya ma tsami baka iya ba, tashe raka'a ɗaya. Da Ramadana zai kama tun fara wace raka'a ɗaya ɗaya kake yi, shine iya abin da Allah ya hore maka damar ka yi a matsayin tarawihi har ya ƙare, za a rubuta ka cikin man kama Ramadana imanin wa ihtisaban. An gane? Don haka ba dole ne sai ka yi raka'a 11 ɗin gabaki ɗaya ba. Sai dai idan ka fara tare da liman, ka ci gaba har liman ya ƙare ko ka sallame har ƙarshe inda liman ya tsaya, to ka dawo gida, in bacci ka yi, in ma ɗinki kake yi, in wata sana'a kake yi, in wani abu kake yi, za a ci gaba da rubuta maka kana nan kana sallah, kana nan kana sallah har zuwa asuba, har gari ya waye. Ina fatar an fahimci wannan. Amma kuma in kai raka'a ɗaya ta yi, in kai uku sun yi, in kai biyar sun yi, bakwai sun yi, in aka yi 11 kuma an cimma iyaka. Sai dai akwai malaman da suka ce ana iya 13 ko wuce haka nan, su ma malamai ne masana, ba mu rena su ba, masana ne, mun yadda da su, malamanmu ne. Sai dai mun ɗauki fitarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda muna ganin duk yadda muka ga girman su, duk yadda muke son su, mun fi ganin girman Annabi kuma mun fi son Annabi. An gane? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To, mai tambaya ta farko yake tambaya cewa yana neman aure, amma ko mahaifin shi da 'yan uwan shi ba su yadda da wadda yake nema ba. Sun ce yarinya ce wadda ba ta da natsuwa kuma ba ta da kamun kai, an santa tare da maza. Ya ce ni ko ina neman ta ne domin in tsamo ta daga wannan mummunan halin da ta samu kanta a ciki. Ubanta ya rasu, an batta yashe tana aikata abin da bai dace ba, ni ko ina son in tsamo ta, su kuma suna ganin cewa bai kamata ba. To shine nake so a bani hukunci, malam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka inda zan dora ka kan abin da Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga stam a kai, shine ka rabu da wannan yarinyar saboda dalilai kamar haka. Na farko, saboda rashin kirkinta. Kai ba mamaki baka taɓa aure ba ko? Su kuma iyayen naka sun taɓa yi, sun san sharrin da ke cikin yarinya ta saba da neman maza, yana da wahala ta bari. Sannan da yawa daga cikin mutane suna ganin su ɗaga hannu su roƙi Allah, Allah ya ƙi amsa ko? Sai kaga kayan addu'a amma bata shiga ba. Menene dalilin haka? To muna da hadisi, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini. Sa'an nan hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1805. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasatun, akwai wasu mutane guda uku, yad'una, za su riƙa addu'a amma fala yustajabu lahum, ba a karɓawa gare su. Akwai wasu mutane uku waɗanda za su yi ta addu'a Allah bai karɓa. To daga cikinsu sai ya ambaci rajulun kana tahta humra'a, akwai mutum wanda mace ta kasance ƙarƙashin shi, sayyi'atul khuluqi, wannan matar mai mummunan ɗabi'u, bi ma'ana wadda ba ta tura hannun mai nemanta. Mun fahimci ma'ana ko? Wadda take neman maza, in maza sun neme ta kuma ba ta hana kanta, To mutum wanda yake aure da irin wannan matar, falam yutalliqaha, kuma ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Annabi ya hana zama da mace wadda take neman maza ko? Domin mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci. To duk matar da ya zamanta mai mummunan ɗabi'u, wanda daga cikin mafi girman ɗabi'u na mata shine neman maza, to ka ci gaba da zama da ita baka sake ta ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana nuna muna ashe kai da baka yi baɗin kada ka yi ko? Wanda ya ma an ce ya saki, tare da Annabi bai son sakin, amma ya ce irin wannan matar ba ta zama ba ce, a sake ta. An gane wannan? To ina kai da baka yi ba? Sa'an nan na biyu, iyaye suna da daraja. Iyaye suna da matuƙar daraja. Haihuwa ba wasa ba ce. Allah bai taɓa haɗa wani bawa da kai ne ba daga cikin mutane, in dai ka ɗebe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɗa'a ga bawa face iyaye da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa da shi ko? Don haka iyaye suna da matuƙar girman daraja. Bai kamata ya zan su baka shawara ga abin da ya shafi cigaban rayuwarka ka watsar da shawararsu ba. Muna ma da hadisi mai nuni da cewa duk da mace kake aure da ita suka ce sakata, to labu da ka sake ta. An gane? Ina ga tun ba a yi auren ba sun ce ba su yadda ba. Sannan kai ne baka san illa ba, su suna son ka, duniya ba mai son ka kamar su. Rashin hankali ne ko kuma rashin tunani ne ka yi tunanin akwai wani mai son ka duniya sama ga iyayenka. Duk son da wannan matar za ta zuzuce jiki ta nuna maka, wallahi ƙarya take yi. Baka san gaskiya ba sai an zauna. Iya an zauna duk wannan I love you da ake, zaka gane surutu ne. Za ka gano gaskiya da lamari yake, za ka sai da gaskiya take. Tsohuwarka in gida ɗaya kake da ita ba za ta yi bacci ba, tana nan in ka fita ko dare ya yi, ina ɗan nan ya yi, tana nan tana ta Allah Allah ka dawo. Matarka kuma tana can ta rufe ɗaki tana ta sharar bacci, sai ka ta ƙwanƙwasa ma sannan ta buɗe. Ita kuma tsohuwan tana jin takin ƙafarka hatta har da ce da tafiyarka take. Za ta ɗaga hannu ta ce godiya ta tabbata da Allah da ya mai min da ɗana. Sai ta lego, an dawo lafiya, to masha Allahu. In ta ga an ƙumsa nama, eh, wagga ɗawainiya za ka ɗauka kuma haka. Tausanka take ji, tana son nama amma kuma tana jin cewa wahala da guminka ne. Don haka naman tana ci, idan ta ji daɗi sa'an nan ta tuna da guminka ne kuma sai ta ji ɗaci. Haka za ta cin naman ta gama ci ne. Ita ko wannan mata kana miƙa mata naman tana diba ta ce, ah, kilishi na kuma yau, inda ma dai tsire ne. Don haka a girmama iyaye. Iyaye suna da matuƙar daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tambaya ta ƙarshe, shi kuma ya ce, malam, na saki matata da sharaɗi in ta je wajen bikin wata ƙawarta. Buki ne da za a haɗu da mata da maza a sha abubuwan sha, a yi ɓarna mai yawa. To sai na ga duk kalmar da nema matata amfani da ita ba za ta ji ba sai ta aikata. Don haka sai na yi amfani da lafazin saki domin ta ji tsoro kada ta tafi bikin nan. Allah ya san manufata ita ce kada a saba ma Allah, kada ta je wajen wannan bikin. Sai na ce mata, idan kika je wajen bikin nan na sake ki. Alhalin kuma tsakanina da ita dama igiya ɗaya ta rage.
Wallahi mala, ina son matata, sannan ban yi haka da niyyar saki ba, na yi haka ne da niyyar in kange ta daga aikata saɓon Allah. Shi ko mai niyyar hana saɓon Allah a koyaushe ba mai taɓewa ba ne. Wasu malamai sun ce saki yayi. To Allah mala, yana neman fatawa. To babu shakka shi ma wannan yana daga cikin wasa da saki. Ba a aza saki a matsayin sharaɗi, musamman ka yi amfani da lafazi wanda babu shubuha a cikin shi, cewa idan kika aikata kaza kin saku, ko kuma idan kika aikata kaza ki je ki idda, in ki samu miji ki aure, ko idan kika aikata kaza aurenki ya mutu, ko lafazi mai kama da haka wanda bai da wata shubuha ciki ne. To a nan duk alƙalin duniya inda ka je zai zartar ma da saki ne. Da lafazi ne wanda yake akwai shubuha cikin shi, yana iya ɗaukar saki, yana iya ɗaukar ba saki ba. Sai a ce to bari a dawo zuwa gare ka a nemi bayani. An gane? Idan ka ce baka nufin saki shikenan, in ka ce saki kake nufi kuma saki ya auku. Sai dai wannan ba irin yadda Hausa ke cewa ba ne. Kun san ana cewa idan kana da mata ka shiga cikin rufewa ka ɗauko hatsi, ka ɗauko damin hatsi, sai ka miƙo mata, sai ta riƙa, ka ce in saki, ke riƙa in saki, ta ce eh saki, sai ka ce na saki, sai suka ce shi kenan aurenka ya saku. To ba irin wannan ba ne. Duk da yake lafazin saki ne amma ba sake aure ba ko? A saki dami ake nufi, ba sake aure ba. Ba a wasa da saki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, haka ma Imam Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami, sannan Ibn Majah shi ma zo da shi a cikin Sunan. Hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun jidduhunna jiddun, abubuwa uku da gaskensu da gaske ne, wa hazluhunna jiddun, haka ma ko da wasa aka yi su da gaske ne. Akwai abubuwa uku waɗanda ko da wasa ko da gaske ka yi su, shari'a ita za ta yi maka hukunci cewa da gaske ne. Wanda na daga cikinsu aka lissafa a talaq, saki. Da ka ce ka saki matarka, saki kuma na aure, to ko da cikin wasa ne wannan sakin ya auku. An gane wannan? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.